Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 8 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar suna nan suna ƙorafi, inda suke ganin an kai su Ibadan karawan da suka yi da ƙasar Argentina a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Akwai rikici, rikici kuma ana nan ana yin sa. Ƙwallon ƙafa kenan. Tabbas haka bayanin yake, kuma dole za mu duba na tsaraki dangane da wannan karawa da Argentina ta yi wato ƙasar Masar a gasar cin kofin duniya. Za mu ji yadda ƙungiyar ta ƙasar Masar ita ma ta yi faɗuwar guzuma, kamar yadda jerin ƙungiyoyin ƙasashen Afirka suka dinga yi a wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Za mu dubi duka waɗannan bayanai da kalaman mai horas da 'yan wasan ƙasar Argentina Hussein Hassan, wanda ya bayyana takaicinsa, ɓacin ransa dangane da yadda abubuwa suka faru a wannan wasa, shi da ɗan wasansa na gaba Mustapha Ziko, ɗan wasan ƙungiyar shi ma ta ƙasar Masar. Duk za mu dubi waɗannan bayanai. Kazalika akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi a wato gasar cin kofin duniya ba, musamman Real Madrid. Za mu raba kafa gasar cin kofin duniya na sansanin Real Madrid, tun da ka san akwai wani takaitaccen rikici yanzu haka da yake tafiya tsakanin ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Uruguay da ɗan wasan gaban Real Madrid Kylian Mbappe. Akwai ƙarin bayani kan wannan lamarin ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai dangane da mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙasar Brazil da yunƙurin da suke na ganin sun gina tawagarsu tare da ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai bayani a shirin ƙasar Ingila na tunkarar wasa da za su murza da wato ƙasar Norway a wannan gasa na cin kofin duniya. Duk akwai waɗannan bayanan. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ita ma mu ji bayanan da ke alakanta ta da ɗan wasa Cristian Romero da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, yunƙurin ta na cefano Joao Cancelo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, da ma bayanai kan ɗan wasa Rafinha, ɗan wasan gaban ƙungiyar ta Barcelona. Kazalika sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kasuwa ta fara ɗaukan ɗumi. Kasuwa ta fara ɗaukan ɗumi. Za ka ji dalilin da ya sa na faɗa haka idan muka shiga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Sansanin Chelsea, za mu ji bayani kan makomar Alejandro Garnacho da ɗan wasa Enzo Fernandez. Kazalika muna ɗauke da bayani a sansanin Liverpool da ma Manchester United gabaki ɗaya a cikin wannan faifan bidiyon insha Allah. Ai gasar cin kofin duniya ta zo ƙarshe ne, shi yasa an riga an shiga mintin ƙarshe yanzu a gasar. An riga an fara maganan wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final sai semi final. Ƙarshen mako mai kamawa za a kammala gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Kaga daga nan shikenan hankalinmu zai karkata ne kawai kan kasuwar musanyar 'yan wasa. Mu ci gaba da nazari dangane da bayanin tare da kama maka bayanan dalla-dalla yadda kasuwar ta musanyar 'yan wasa take tafiya. To, tunda ba a kammala gasar cin kofin duniya ba, yanzu bara mu faro daga sansanin ƙasar Masar, tunda a nan ne ake gwagwarmaya la'akari da abin da ya faru karawansu da Argentina a gasar cin kofin duniya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar, Hassan Hassan, bai mai da takobinsa ba ko na minti guda. Zaro takobinsa ya sha jini yadda ya kamata a ganawa da yi da manema labarai, inda ya soki hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya karan kanta dangane da abin da ya faru a wannan wasan. Ya yi bayani inda ya caccaki alƙalin wasan da ya alƙalanci wannan kara, inda ya bayyana cewar gasar cin kofin duniya ma gaba ɗayanta an ɗauke ta ne an sanya ta akan hanyar ƙasar Argentina. Ita Argentina ita ake so ta lashe wannan gasa a ƙarshe, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙasar Masar. Kazalika Mustapha Ziko, ɗan wasan gaban ƙungiyar ta ƙasar Masar wanda ya zira ƙwallo aka kashe, ya zo ya ƙara zira guda ɗaya kuma ta tabbata cewar ƙasar Masar a wannan lokacin ta shiga gaba da ci 2-0, shi ma ya caccaki alƙalin wasa. Ya bayyana ɓacin ransa 100%, ya bayyana cewar ba su ji daɗi ba, kuma akwai rashin adalci da rashin gaskiya a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Mai horas da 'yan wasan wato Masar ɗin Hassan Hassan ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ba zai ƙara kallon gasar cin kofin duniya ba, saboda akwai rashin adalci a cikin wannan gasa yanzu haka, kuma akwai rashin gaskiya a cikin ta. Mai horaswan ya bayyana cewar tabbas wani lokaci a rayuwa akwai rashin adalci, ya ce amma kuma me yasa a gasar cin kofin duniya ko kuma a wasanni gaba ɗaya ake nuna rashin adalci, a cewar wannan mai horaswan. Mai horaswan ya bayyana rashin gamsuwarsa dangane da sakamakon wannan wasa Da hukunce-hukunce da alƙalin wasa yanke a cikin wasan, inda ya soki ita ma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya dangane da yadda aka shirya wannan karawa, inda ya bayyana cewar wanda ya shirya wannan wasan bai taɓa buga ƙwallo ba, dan babu yadda za a yi wanda yake buga ƙwallo ya shirya irin wannan kara da misalin ƙarfe 12 na rana. Bayanin mai horar da 'yan wasan Masar kenan, ya ce ciki kowa da kowa ransa ya ɓaci, ya tafi abinsa. Na ce amma ku dakata mana, ku dakata. Ƙorafin na menene ake gaba ɗaya? Ƙorafin guda biyu ne fa. Ƙorafin guda biyu ne. Ƙasar Masar ta zura ƙwallo, an kashe ƙwallo. Shine ƙorafi na farko. Na biyu, suna ganin ya kamata a ba su bugun da kai sai mai tsaron gida. Abubuwa guda biyu ko? To shikenan. Yanzu mu zauna mu yi nazari akan yadda abubuwan suka kasance. Abu na farko, abin da ya faru shine akwai takun da aka yi wa Lisandro Martinez. Wannan takun da aka yi wa Lisandro Martinez shine abin da yasa aka kashe ƙwallon da ƙasar Masar ta zira ta hannun Mustapha Ziko, wanda aka kashe wannan ƙwallo. Tabbas abin da ya faru kenan. To amma tsaya, ni abin da yake damuna shine ko duk waɗannan hukunce-hukuncen a hannun alƙalin wasa suke gaba ɗayansu, ka gane? To tunda hukuncin a hannun alƙalin wasa yake, me yasa ba za a bar shi yanke hukuncin ta hanyar da ya dace ba? Duk da wannan ƙwallon da ƙasar wato Masar ɗin suka zira aka kashe saboda laifin da aka yi wa Lisandro Martinez, kusan irin abin da ya faru kenan akan Muhammad Salah da ƙasar Masar take ganin ita ma ya kamata a bata bugun da kai sai mai tsaron gida, amma alƙalin wasa yake bai gamsu ba. Ka gane lissafin ai. Alƙalin wasa ya ce bai gamsu da wannan abin da ya faru a wannan wurin ba, kuma aka tabbatar da cewa an ci gaba da tafiyar da wasan. Ni damuwa na shine in dai har zaka ba da da farkon nan Lisandro Martinez, to ya kamata ka ba da na biyu, don kusan abu ɗaya ne, suna da kamanceceniya sosai sosai sosai. Akwai kamanceceniya ciki. Da ni daga farko ma da na ga takun da aka Lisandro Martinez cewa ni kash, wannan dai da Allah ba wani zancen buga hankali ba ne, a ci gaba da ƙwallo kawai. Alƙalin wasa ya kashe wannan ƙwallon. To tun da har yayi haka, na biyun ma ya kamata a ce ya ba da ita, amma kuma ni abin da ya dame ni shine duka biyun ban gamsu laifi ba ne. Shine ni matsala na. Wannan ƙwallon ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, shikenan. Shi ma abin da aka yi Lisandro Martinez ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, shikenan, sai a ci gaba da ƙwallo. Shine lissafin. Ni fa a nawa ganin kenan fa, a nawa ganin abin da nake gani kenan. Kuma abin da ya kamata a ce alƙalin wasa yake nan a wannan wurin wa ƙasar Masar. To ni buga hankalin da suka yi shine abin da ya dame ni. Duk da na fahimci cewa an je matakin da kana kallon wasan dab da na kusan na ƙarshe, kwata final a gaban ka. Kana ganin cewar idan har ka samu abu ɗaya daga cikin waɗannan biyun ya tafi ta hanyar da kake so, kana iya samun tikitin da zaka shiga matakin da ƙungiyar ƙasar ka bata taɓa shiga ba. Na fahimci wannan. Na fahimci wannan 100%. Amma kuma alƙalan wasan ma mutane ne. Ɗan adam ne. Sai da kuskure, babu yadda aka iya. Dole wani ranar za a yi kuskuren kai ka ci riba, wata rana za a yi kuskuren kai ka sha wuya. To babu yadda aka yi, haka za a ci gaba da lallaɓa wasannin ana tafiyar da su. Haka za a ci gaba da tafiyar da abubuwan ana lallaɓa su, ana ta irin waɗannan ababen cikin kwanciyar hankali. Kuma su ma ƙasar Argentina, ka gane ai, su ma alƙalan wasan ba sa taimakawa kansu wajen tsira daga zargin da ake musu a kodayaushe na cewar suna da wani rinjaye na musamman da suke ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Ka gane lissafin ai, saboda akwai ababen da kawai barin su ake su tafi shikenan, saboda gudun zargi da wasu bayanai, ka ƙyale su kawai su wuce shikenan, a wuce wajen a zauna lafiya. Don koda da wannan ƙwallon da ƙasar Masar ta zira, an tashi 3-3 a wannan wasan, an tafi ƙarin mintuna, an tafi ƙarin lokaci, Argentina ba za su fita ba, ƙasar Masar ba za su fita a cikin gasar ba. Amma kuma su Masar yanzu da suke ganin an kashe musu ƙwallon sun fita, dole ne ransu ya ɓaci. Kuma ni abin da ma ya dame ni kuma duk shine in ka dubi tazaran da ke tsakanin lokacin da aka yi Lisandro Martinez laifi da yadda aka tafi da ƙwallo aka yi dogon tafiya, alƙalin wasa bai busa ba, aka zura ƙwallo kafin aka sake dawowa baya, wani dogon tafiya kafin aka yanke wannan hukuncin. Zaka ce haba da Allah, zaka ce haba da Allah, abin yayi tsayi da yawa yi, abin yayi tsayi da yawa. To shine bayanin ba, shine bayanin. Amma ƙasar Argentina dama tunda aka fara wasan da ƙasar Masar suka zara ƙwallo na farko, muna kallo da Ummul Khairi a gida. Nace Ummul Khairi, ƙasar Masar zai wuya tsira da mutuncinsa a wasan nan in suka gaji kenan. Tace mun haba, nace mata da gaske, dan ka san ita yar Messi ne ai. Nace mata zai wuya, abin da kamar wuya gaskiya. Tace min to shikenan bari mu gani. An yi bi da ni ma ta tashi ta tafi abinta. Tace min wallahi shi ta haka ba za ta iya ƙarasa kallo ba. Nace to muna nan. Aka bi da ɗaya, na rubuta nace mata bi da ɗaya, ta dawo aka bi da bi. Nace to kin ga bi da bi, dama na ga miki ne za su gaji. Kuma daga zaran an gajin nan, daga nan ne nagarta da kuma dogon tunani na 'yan ƙwallo fitattu ke fitowa a cikin wasannin da suke takawa. Mai tsare ragar ƙasar Masar Mustapha Shobeir, kana iya cewar ma ba a masa adalci ba a cikin wannan wasan gaba ɗaya, la'akari da irin rawar da ya taka da kuma da ƙarshe ƙasarsa da ta zo ta faɗuwar guzuma ya gagara cetonta gaba ɗaya. Wala babu yadda iya ne.
Babu yadda iya ne ko na minti guda na ga maka. Wannan wasan ya kasance wasa na farko a tarihin ƙasar Argentina cikin shekaru 16 a gasar cin kofin duniya da aka tafi hutun rabin lokaci ana gabansa a wani wasa a wannan ƙasa. Lionel Messi ya ɓarar da bugun da kase mai tsaron gida. Mustapha Shobeir mai tsare ragar Masar shi ne cancanci yabo na musamman na yadda ya lissafa abin, ya yi dogon nazari, ya yi dogon tunani, ya kuma ture ƙwallon da Lionel Messi ya bugo a wannan wajen, ya tabbatar da cewa ba a zira masa ƙwallo a raga ba. Wallahi mai tsaron ragar nan ya yi ƙoƙari, mai tsaron ragar ya burge ni, kuma ba wani tsoho ne ba, yaro ne shekararsa 26, yana tsere ragar Al-Ahli yanzu haka a ƙasar Masar a wasannin da suke murza'a. Yace to dama Messi kan tarihinsa a gasar cin kofin duniya bugun da kase mai tsaron gida ba wani abu ne da za a yi rubutu da yawa a kansa ba, dan dama bai cika zira ƙwallo a bugun da kase mai tsaron gida ba gaskiya. Shi ka bar shi a ci gaba da buga wasa dai, a nan zai cuku kawai shikenan. Inda kaga ya barar da huɗu daga cikin takwas da ya buga, ƙwarai da gaske ya barar da huɗu daga cikin takwas. A lokacin da ƙasar Masar ta shiga gaba da ci 2-0 a wannan wasan, a nan Argentina ta sani dole ne su turo ƙarin 'yan wasa su zo gaba-gaba, saboda suna matuƙar buƙatar ƙarin zura ƙwallo a cikin ragar ƙungiyar ta ƙasar Masar a cikin wannan wasa. Ƙasar Argentina abin da suka yi shine 'yan wasan su namba 2 da 3 su aka tura suka ƙara gaba sosai, saboda ana buƙatar a dinga saro ƙwallo cikin akwatin yadi na 18. Wanda wannan gaban da suka yi, musamman lamba biyun su, ya buɗe ƙofa wa Lionel Messi, ya samu kansa a matakin da yake buƙatar kasancewa a ɓangaren hannun dama don ya dinga kawo musu ƙwallaye, yana zuba musu aiki a cikin akwatin yadi na 18 aiki da shi. Har ƙwallon da ya sarowa Cristian Romero na ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu ƙasar wato Argentina, ya dasa wannan ƙwallo da karaga, ya saka ƙasar Argentina a matakin da tana iya warware wannan ƙwallo na biyu da kuma tabbatar da cewa ta yi wani abin kirki a cikin wannan wasa. Ƙwallo na biyu kuma shi da kansa ya zira. Nace to Allah ya taimake ka. Da ya kama da baka ci wannan ƙwallon ba, da kai ne za a yi ta bayani a kanka na cewar ka sallami ƙasar Argentina daga gasar cin kofin duniya. Ƙwarai kwa ya warware aka bi da biyu. Ƙwallon na uku kuma da ka gani ka san an gaji. Wallahi ba yanda aka iya. Sosai ma kuwa ƙasar wato Masar ɗin sun riga sun gaji, amma fa sun cancanci a yaba musu na ga maka. Ba ƙaramin ƙoƙari Masar ta yi ba a cikin wannan wasan. Ita kuma Argentina ta nuna bayani guda ɗaya ne kawai ta ƙara jaddadawa. Bayani na gaskiya guda ɗaya shine su ne zakaran masu riƙe da kambun gasar cin kofin duniya yanzu haka, don haka dole su dinga ƙara jaddada dalilan akan hanyar su a duk lokacin da suka tsinci kansu a wannan gasa na cin kofin duniya. Amma Masar ta cancanci yabo na musamman 100% na irin rawar da ta taka. Bayan an tashi a wasan, akwai Hamisu Aliyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga Zaria da ya kira ni. Ya ce min amma yana da tambaya, yanzu a misali a ce su Argentina ne aka musu abin da aka yi Masar, ƙorafi ba zai ƙare ba. Nace masa kayi tambaya mai kyau kuma tabbas bayanin ka haka yake, ƙorafi ba zai ƙare ba. Sun dinga bayani cewar an cuce su kenan, sun dinga dogon bayani cewar an ba su wahala, an kai su Ibadan a cikin wannan kara. Amma kamar yadda na gaya maka, ni fa a nawa ganin duka taku guda biyun bai kamata a ba da su a matsayin laifi ba. Ƙwallo ne sai an haɗa jiki ake yin ta, duk waɗannan take-taken ana yin su, babu abin da ba a yi. Na ga wasu ma suna fito da wasu hotuna na Molina wai ya mari wani, wannan ba mari ba ne, ture-ture an saba yin duk wannan ture-ture a ƙwallo. Wannan ba wani abin buga hankali ba ne. Abin buga hankali ba ne ko na minti guda. Shi yasa ni ban ga dalilin da yasa Masar suke ta wannan buga hankalin, suna ƙorafin, suna ta dogon jawabi akan hukunci guda ɗaya da alƙalin wasa ya kuskure ba. Kuskure kowa yana yi, duk muna yi. Dan ni a nawa lissafin ba hukunci ɗaya ne kawai aka kuskure a cikin wasan nan, amma duk abin da ya daidai ne, duk abin da ya daidai ne. Ana ta bayanin wai Argentina sai sun yi laifi 22 kafin ake ba su katin gargaɗi, duk wannan ya ta'allaka ne akan irin yanayin laifin da kai. Wai ba ko sun fi kowa daɗewa suna laifi kafin a ba su katin gargaɗi, ya ta'allaka kan irin laifin da kai. Amma bayani na gaskiya shine bayani da nake ƙara nanata maka kullum ne. Tawagar 'yan wasan ƙasar Argentina suna cikin tashin hankali idan har ba su tsaya sun gyara kurakuran da suke tafka ba, dan ka san akwai na ba ƙwallo. Abin da kake kullum kana tsira, kana haye rijiya da baya, kana haye rijiya da baya, akwai ranar da rijiyar nan fa in ka zo haye ta da bayan nan wallahi faɗa alakai, faɗa alakai. To shine rikicin. Kaga sun ƙara haye wata rijiya da baya kuma sun haye da baya a kara da Cape Verde, sun haye da baya a kara da ƙasar Masar. Yanzu ga su ga ƙasar Switzerland a wannan gasa na cin kofin duniya a sanyin safiyar Lahadi mai zuwa. Shine bayanin, amma bari mu jira mu gani. Eh, ƙwarai ku da gaske, bari mu jira mu ga ya lamarin zai kasance. Ya horas da 'yan wasan ƙasar Masar ya burge ni, kuma akwai wani ɗan wasan su na gefe sunansa Hussein Hassan, wani baki lamba 2, wai ba lamba 2 ba kai, ɗan wasan gefe ne wanda ya buga ɓangaren lamba 7 kenan, lamba 7 ya buga. Wannan yaron shege ne, billahi lazi na ga maka. Saboda rashin nasarar da suka yi ne shi yasa ba wanda yake maganar sa.
Ka gane ya za ka gan shi ɗan baki hakan nan, ka san Bulkari Egypt ne, suna mun bayani take cewa ɗan Egypt in ka ga mutum yana da irin wannan kalan jikin nasa, irin yana kama da mu yanayin 'yan Najeriya da sauransu baƙaƙe irin mu. Sai mun tayi akwai wani yanki nasa ne wannan yankin su baƙaƙe, ni na manta sunan yankin da ta gaya min. Tace su wannan baƙaƙe a wannan yankin su kaɗai suke zama. Tace ɗan wannan wurin ne. To tace gaskiya yaron ya iya ƙwallo. Ba ƙaramin iya ball ba, wannan ma shine wasan sa na farko da ya murza Masar ɗin a wani gasa. Tace gaskiya wannan yaron akwai ɗan ƙwallo a wurin nan. In ka ga yadda yake yanka mutane fa kaman a wasa yake sarrafa 'yan wasan ƙasar Argentina nan, yana ga maka. In ka lura shine ya sarrafa lissafi ya saro ƙwallo suka zura wannan ƙwallo ta biyun da aka kashe hannun Mustapha Zico. Ƙwarai ku da gaske. Kuma ka ga mai Harrison bai saka Muhammad Trezeguet ba sai daga baya, bai sako Umar Marmoush ba sai daga baya, saboda ma'aikata yake buƙata kuma sun yi aikin. Amma fa idan riga ta jike manyan anna, kamar yadda mutanen mu suke faɗa, billahi allazi na ga maka Lionel Messi shi da 'yan wasansa na ƙasar Argentina sun ƙara tabbatar da haka a wannan wasan da suka taka a wato gasar ta cin kofin duniya na shekara ta 2026. Yanzu ya tabbata cewar kamar yadda na ga maka a sanyin safiyar Ladi za su tunkari ƙasar Switzerland wacce ta samu nasarar doke ƙasar Colombia a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kai wasan Switzerland da mai sunansu da Colombia nan an yi ƙwallo gaskiya, an murza lida ina ga maka, an ba mara kunya, an kai ruwa rana. Amma bayani na gaskiya shine tabbas ƙarfi ne zo ɗaya. Daga nan tun da har aka yi matakin bugun da kai sai mai tsaron gida, kai ma ka san ƙarfi ya zo ɗaya. Sosai ma ku a bugun da kai sai mai tsaron gida kuma Allah ba mai rabo sa'a ne. Allah ba mai rabo sa'a ne. Ƙwarai Allah ba mai rabo sa'a. Kuma mai rabo ya samu sa'a ya shiga zagaye na gaba, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland a wannan gasa na cin kofin duniya ko shakka babu. Babana, da a ce Bruno Fernandes ya buga rabin ƙwallon da James Rodriguez ya buga a wannan gasan, a Portugal ba su fita a wannan kofin ba yanzu. In gama gaskiya. Da James Rodriguez, ka kalli yadda James yake sarrafa lissafi, yake yadda yake haɗa damar duk inda ya mallaki ƙwallo fa damuwarsa waye a cikin akwatin yadda na 18 ya neme shi kawai. Babana James ya yi ball. James tun wasansa da Portugal muka tabbatar da haka. Wannan karama tabbas na ga wannan alamu, amma ka sani shekaru sun ja, na iya wani ɗan lokaci ne zai iya buga irin wannan ƙwallo, kuma daga nan dole jikin zai ba da wuri, kuma tabbas dole sai ya fita daga cikin wannan wasa ya ba da dama wa sauran matasan 'yan wasa suka shigo. Naga Kampas ɗin sun nan shege ne, ga Quintero su ma maye ne, wanda tabbas dukansu sun taka rawa. Amma ina gaya muku bugun da kai sai mai tsaron gida ba na 'yan wasan baya ta tsakiya ba ne. Ana musu, ina faɗa muku, ina ƙara jaddada muku, wani zai zo ina maka daina ɗaukar labarin da ake angon. Kaga a wannan wasan ma tun daga lokacin da aka buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru nake bayanin nan. Bayan nan an buga bugun da kai sai mai tsaron gida a wani wasa ne kuma duk a gasar cin kofin duniya ɗan wasan baya ta tsakiya zubar. Gashi yanzu an zo wannan wasan, ka gani menene sunan shi, Manuel Akanji da shi da Almain sunan shi Davis ɗin nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, dukkan su zubarwa suka yi. Dukkan su zubarwa suka yi. Eh, Davinson Sanchez na Tottenham dukkan yasa nake maka idan ina bayani ka gane ka manta da labarin da ake a unguwanku kawai ka saurari abin da nake gaya maka. Ina baka bayani ne a matakin farko na ƙwarewa. Wancan duk hayaniya ne na unguwanku da Allah da Annabi. Haba. Muna magana wai 'yan wasan baya sun fi kowa iya bugun da kai sai tsaron gida, sun fi kowa iya cire ƙwallo ne. Su ake su cire ƙwallo ne daga gida, ka bar su cire ƙwallo ba su buga ma bugun da kai sai mai tsaron gida ba. A to shine bayanin. Kai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance karawar ƙasar wato Switzerland da Argentina sanyin safiyar Lahadi da misalin ƙarfe 2 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika wannan gasa na cin kofin duniya yanzu haka an tabbatar da cewar an shiga zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Ƙasar Faransa za ta tunkari Morocco, Spaniya da Belgium, Norway da ƙasar Ingila, sai wasan Switzerland da Argentina. Kaga an fidda bayani na cewar alƙalan wasan da za su alƙalanci karawar Spaniya da Morocco dukkansu 'yan ƙasar Argentina ne. Wai karo na farko a tarihin gasar cin kofin duniya da aka samu haka. Nace to Allah ya ji kanku. Shi ne kaɗai abin da za mu ce muku. Kwarai ku da gaske, wai alƙalan wasan dukansu wanda yake tsakiyar fili, mahutansa na hagu da dama da kuma waɗanda suke cikin ɗakin na'urar VR gaba ɗayansu 'yan ƙasar Argentina ne. Nace to ƙasar Faransa dai sai abin da kuka gani kenan a cikin wannan wasan. To yanzu akwai ƙungiya guda ɗaya tak da ta rage a wannan gasa daga yankin wato CONMEBOL, yankin kudancin Amurka kenan. Akwai ɗaya daga yankin nahiyar Afirka CAF, wato ƙasar Morocco, sai ƙungiyoyi guda shida daga yankin nahiyar Turai. Faransa, Spaniya, Belgium, Norway, ƙasar Ingila, dukansu da Switzerland duka daga nahiyar Turai suka fito. Morocco ne kaɗai nahiyar Afirka, sai CONMEBOL ƙasar Argentina su ne kaɗai jerin ƙungiyar da suka rage a wannan gasa na cin kofin duniya yanzu haka. Gasa ta zo ƙarshe, gasa ta zo ƙarshe, yanzu riga ta riga ta jike.
Duk wanda bayi ne kawai ba da wuri, kuma an bayar, an bar waɗanda suke yi da zafin nama, an bar waɗanda suke da kuzari a jikinsu, an bar waɗanda tabbas sai inda ƙarfin su ya ƙare kafin su yi adabo da wannan gasa na cin kofin duniya. Yau muna da hutu ranar Laraba, ba hutu ne sai Alhamis, karawar ƙasar wato Faransa da Morocco da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ga Kylian Mbappe, ga Achraf Hakimi, ɗan wasan wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tsaffi, ko in ce tsoho ɗaya ya kuma yana nan har yanzu sosai ma kuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid inda zance muke dangane da gasar cin kofin duniya yanzu haka. To yanzu a hukumance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Majalisar Ɗinkin Duniya, Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, shugaban ƙasar Faransa, gwamnatin ƙasar Paraguay, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, dukansu sun rubuta saƙo na musamman tare da nuna goyon bayansu ga Kylian Mbappe bayan kalaman wato ware launin fata da sanatar ƙasar Paraguay ta yi dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe. Sosai ma kuwa sun rubuta goyon bayansa. Ka san me? A ƙwallo ko kana da gaskiya ko baka da shi, idan dai har ka nuna wariyar launin fata, wallahi ba mai goyon bayan ka. Billahi lazi babu uban da zai goyi bayan ka. Ka san akwai wani bayani da ɗaya daga cikin babban mai ke mana, wanda shi ya yi zauna a ƙasashen Turai da sauransu, duka yana bayani dangane da yadda ƙasar Argentina ta tabbatar da cewa ta yanke baƙaƙen mutane a ƙasar ta, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai Ummul Khair take tambaya, to me yasa su Lionel Messi ba suke alaƙa da baƙaƙen ƴan ƙwallo, ba sa nuna wariyar launin fata? Yace ai ba su isa ba. Wallahi duk iya ƙwallon ka, duk ko menene kake da shi a ƙwallo, ka kuskura kai wani abu irin wannan, wallahi kowa sai ya tsare ka. Baka isa ba, wallahi baka isa ba. Kuma za a ɗunguma ne a mara baya wanda ka zaga, a tabbatar da cewa an yaƙe ka. Duk gaskiyar ka ba, wallahi sai an yaƙe ka dan a ga kawai an kawar da kai. Ba mai zama ya duba ga shin me yasa ka faɗa abin da ka faɗa, a'a, babu wannan. Kuma dama haka ya kamata. Wariyar launin fata abu ne wanda ya kamata a ce babu shi a ƙwallo, saboda ƙwallo dama abu ne wanda aka san shi da haɗa zumunta, haɗa abokai, haɗa kan mutane domin ganin cewar an samu an ci ribar rayuwa ma a wani mataki, ba wai a harkar ƙwallon ƙafan kawai ba. Abin da ake da ƙwallo kenan. To shi yasa ake ƙoƙari na ganin duk wuya duk rintsi an cire wani abu mai suna wariyar launin fata gaba ɗaya a duniyar ƙwallon ƙafa. Sosai ma kuwa. To shi yasa duk waɗannan mutanen, kaji baka taɓa jin inda aka ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta ce wani abu akan ƙwallo ba, amma gashi sun rubuta ba'asi na musamman sun goyi bayan Kylian Mbappe. Wani kuwa hatta gwamnatin ƙasar Paraguay ɗin karan kanta ta soki wannan minista, inda ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da yadda wannan ministan ta yi ba'asi kan ɗan wasa Mbappe, inda ta nuna wato wariyar launin fata cikin wannan bayanin. Ka san me abin da ya dame ni shine ko matan nan ba ta da hankali. Saboda ta tashi bayanin ta fitowa ta ce ta san ta nuna wannan wariyar launin fata a cikin bayanin da ta yi, ta sani da gaske ta yi. Kisa ta goge rubutun da ta yi, dan ta goge rubutun da ta yi a shafin sada zumunta. Ta goge. Sai ta ce kuma amma ba za ta nemi afuwa ba saboda abin da ya tace kenan, wanda ce ka ji hauka. Fi sabilillahi. Ke ba kika ce kin yi kuskure, ke kika ce abin da kika yi tabbas abu ne wanda kowa baya so, amma kuma kin ce ba za ki nemi afuwa ba saboda kina ganin kin yi daidai. Wai sai ta yaƙi Kylian Mbappe, sai ta tabbatar da cewa ta yaƙi ɗan wasan saboda shi ya nuna wato ɓangaranci, ya nuna bambanci tsakanin maza da mata. Je ka ji hauka. Fi sabilillahi. Ai kina cikin rikici yanzu ka kowa ya katta bai ci gaba da yi, billahi. Kowa ya katta zai, babu wani koma da muke da shi a duniyar ƙwallo. Hasali ma ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta doke ƙungiyar taki da ke ƙoƙari na ganin kin kare a wannan lissafin da ake ci gaba ɗaya. Aikin banza, aikin gobe. Da Allah da Annabi, kai ku daina kawo mana mata a cikin harkar ƙwallo ba da Allah. Zaman su ma mu zaman mu a gefe. Yawa, duk wanda yake da bayanin da zai bayar, ni ma kai ni kotu. Dan ce ni ma na goyi bayan Kylian Mbappe ne. Aikin banza da Allah. To shine bayanin. To ita kuma a nan ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ƙungiya ce wacce ta tabbatar da cewa za ta kwantar da hankalinta, za ta nutsu, kuma za ta nemi daidaito tare da mai horaswa Carlo Ancelotti, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shekaru 4 nan gaba masu zuwa, domin ta gina tawagar shirin tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2030. Wannan tawaga za a gina ta ne ƙarƙashin jagorancin fitaccen ɗan wasan da ke wannan tawaga Vinicius Junior da kuma wasu matasan 'yan wasa irin su Endrick, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ce Endrick ɗin Carlo Ancelotti ba, a to ne ya Endrick wannan daman da ya bar yanzu sai abin da ya gani yayi. Daɗin ba ya ƙare, balle wannan daman da ka samu daga buhu sai tukunya, ka je kai ta control, kai dogon control, ka je ka buga ƙwallo mai tsaron raga ko ka buga waje ne ma. To shi ne ai sai abin da ka gani yanzu Endrick, ai ka ci gaba da haƙuri kawai.
Ci gaba da haƙuri, bai shirya ba da yaron, ai muna faɗa. Amma wasu 'yan Senegal su ce mana ba haka ba, wallahi na ga maka. Su ce mana a bar shi kawai ya buga. To shi yasa a Madrid ɗin ka irin wannan magoya baya sun kashe ka. Wallahi kai bari irin da balle a ce El Clasico ai ka tafi kenan. Ga Munoz nan mun gani, wallahi ka tafi da tafiyar ka gaba ɗaya, ba za ka taɓa dawowa ba. To haka ake a Madrid, shi yasa idan baka shirya buga ƙwallo Madrid ba, ka jira sai lokacin ka yi tukuna. Ka jira. Saboda su a magoya bayan Real Madrid ba su da haƙuri, ba su da ɗan ƙafa, ba su da ba da lokaci, abin da suka sani kawai ka ci musu yanzu. Yawwa, murna kawai su suka sani a rayuwarsu, kuma nasarori suka saba da shi, kofuna ake lashe musu, ba ma kowane kofi ba, gasar cin kofin zakaru. Kuma dama ya kasance kana da wani nagarta a wani mataki kafin ka iya kawo musu wannan kofin. Yasa suke sayan fitattun ƴan ƙwallo, yasa kuma shugaba Florentino Perez shine dace da ƙungiya. Yawwa, saboda shine shugaban masu kawo nasara, ba wanda ya kai shi samun nasara yanzu a shugabannin ƙungiyoyin duniya. Babu. Ya lashe kofuna 66 ya ci ko? To ka gani yayi, babu wanda ya kai shi. Ƙwarai kuwa, Jude Bellingham ɗan wasa ne a sansanin ƙasar Ingila wanda yanzu yake wato tsakaninsa da dakatarwa kuma da rasa wasan kusa da na ƙarshe semi final katin gargaɗi ne guda ɗaya. Da shi da Harry Kane, Declan Rice da Nico O'Reilly. Kasan me, idan suka samu nasara suka doke Norway, za su tunkari Argentina ne a wasan kusa da na ƙarshe idan Argentina ta doke Switzerland. Yanzu bari ka ga aji wannan wasan, daga zarar an ji an fara ana ba da katin gargaɗi wa Bellingham ko Kane ko O'Reilly ko Rice, za a ce ai alƙalan wasan sun fara shiryawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina hanyar ta ne na dangana wasan ƙarshe na wannan gasa. Ke za ce maka wani lokaci alƙalan wasan ba sa taimaka kansu ko na minti guda su ba. Ba sa taimakon su. Haka zalika hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Kaga wannan Gianni Infantino akwai bayanin da ya wanda ƙarar a fili wannan kwafsawa ne. Yawwa, kwafsawa ya kai tsaye saboda ya ce wai lokacin da Argentina suka buga da ke faru wai sun sha wahala. Su 'yan Argentina wai sun sha wahala. Na ce a'a, kai kuma ba haka ake fa, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ne, shugaban gasar ce kai. Shi ne yasa ba sa taimaka kansu. Wala ba sa taimakon kansu, dole a yi ta zargin su, a yi ta bayanin da ake gabas zai kudu da arewa, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, don akwai bayanai sansanin Barcelona, Arsenal, Chelsea, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool duka a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona na bibiyar lamarin ɗan wasa Cristian Romero da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Tottenham an bayyana cewar ƙungiya ce wacce take nazari dangane da cefanar da wannan ɗan wasa, amma sai dai ba Barcelona ba ne kaɗai ƙungiyar da take zawarcinsa, inda akwai Atletico Madrid ko kuma ƙungiyar ta Barcelona karan kanta, waɗanda ake ganin su ne ƙungiyoyin guda biyu ɗan wasan ka iya dangana a halin yanzu. Cristian Romero ɗan wasa ne wanda yake son danganawa ƙasar Sifaniya koma taka leda a wannan wurin, duk da yana da kontragi zuwa shekara ta 2029 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ce Barcelona me za ku yi da Cristian Romero tsakanin da Allah? Ana neman ƴan ƙwallon arziki kuna da maganar Cristian Romero, kuna bibiyar lamarin saboda wannan ɗan hayaniya ne, ba abin da ya iya sai sara. Wala ba abin da ya iya sai duka. Kar ka ga yana ƙwallo Argentina yana zura ƙwallo yana waye dan san zuciyarsa yake buga. Abin da yake so kenan a ba su a kulka Tottenham ko iskanci yake. A kakan wasa ɗaya, kakan da ta gaba ana gan bashi jan kati ya kai uku. Me amfanin haka? A to shi ku nemi ƴan bayan arziki da Allah. Wannan Cristian Romero ba ɗan ƙwallon arziki ba ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ‘'yan takaitattun bayanai ne tsakaninta da kammala ɗaukan ɗan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Al Hilal. Cancelo an bayyana cewa farashinsa fam miliyan 10 ne tare da ƙarin kuɗaɗe duka wanda suke cikin wannan fam miliyan 10. Kuma dama a baya abin da jinkirta wannan yarjejeniyar gaba ɗaya shine gasar cin kofin duniya. Amma yanzu da ƙasar Portugal ta fice daga gasar cin kofin duniya, ɗan wasan hankalinsa ya karkata ga tantaɓa hannu wa Barcelona da koma ƙungiyar akan yarjejeniya ta dindindin da ci gaba da murza musu leda. Bayanan sun tabbatar da cewa dai ɗan wasa Joao Cancelo da Barcelona sun yi nisa a tattauna maganar kontragi, inda ɗan wasan zai rantaba hannu akan kontragin shekaru 2. Kuma ya shirya tsaf domin rage albashinsa ya zo ga matakin da Barcelona take buƙatar bashi, kuma daga nan shikenan sai a kammala dukkan wasu bayanai. Rahotannin sun ce daga zaran Barcelona ta kammala ɗaukan Joao Cancelo, hankalin da zai karkata ne ga ɗan wasan gaba da suke son cefanowa a halin yanzu, wato lamba 9. Ce ai daga nan kuma an kammala kofin duniya, tunda mako mai zuwa mun shiga mako mai zuwa da shi kenan. A nan za a buga wasan kusa da na ƙarshe, daga nan sai wasan ƙarshe, shi kenan an kammala gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Magana ya riga da ya ƙare. Sai mako sai mako kuma kaga dama Alvarez idan sun kai wasan ƙarshe ma dai duk tsiya 19 ga watan Yuni shikenan Barcelona na iya fara tattaunawa ta ga yadda za a yi.
Da cefano wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske daga sansanin Atletico Madrid. To sai mako duk da ana ta alakanta su da 'yan wasa irin su Junior Kroupi, ɗan wasa Mikel Oyarzabal na ƙasar Sifaniya da Real Sociedad, duka suna cikin lissafin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kazalika Marc Casado, ɗan wasan Barcelona, ya yi bayani a shirye-shiryen da ake a halin yanzu da ganin an kama sabon atisaye na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Ɗan wasan ya tabbatar da cewa sun gana da mai horaswa Hansi Flick, kuma a wannan ganawan sun warware bayanai dalla-dalla, kuma kowa ya san makomarsa a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kasadan ya bayyana cewa wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa zai taimaka wajen ganin cewa an samu ƙarin bayani da kuma ƙarin haske dangane da wannan tattauna da suka yi da shi da mai horaswa Hansi Flick. Casado ya tabbatar da cewa ranar Litinin mai zuwa zai gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar da kuma jami'insa duka, domin a san matakin da ake a halin yanzu, kuma kowa ya tattauna ya sani shin menene abin da ya dace da shi a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya. Sosai ma kuwa ya ce zai magana da duk wani wanda ya dace ya magana da shi a ranar Litinin mai zuwa domin ya sani. Yace kaga irin su Casado ba 'yan ƙwallon Barcelona ba ne, haƙuri kawai zaka yi. Allah kuwa ba zai yi ƙwallo a Barcelona ba. Duk yana da nasa iya ƙwallon, amma kuma sun fito da ɗan wasan da ba su taɓa fitowa da irinsa ba ne a tarihi. Ni ban taɓa ganin wani ɗan wasan Barcelona da yake irin ƙwallon da Casado ke bugawa ba, saboda shi ɗan yaki ne. 'Yan tsakiyar Barcelona kuma da muka sani su Pedri ne, Andres Iniesta da shi da su Xavi Hernandez su muka saba kallo a cikin sansanin ƙungiya. To sai mako su wannan Marc Bernal ɗin su ne 'yan wasan tsakiyar Barcelona da ake fito da su daga musamman ma La Masia. Amma Casado kaga shi wani iri daban ya zo. Haka ba ɗan ƙwallon su ba ne gaskiya. Ɗan ƙwallon su ba ne. Sosai ma kuwa in ya tafi ma abin ba zai bani mamaki ba gaskiya. Ya buɗe ƙofa kawai a cefano waɗanda ake buƙata, a yi amfani da kuɗin sa a matakin da ya dace. Kazalika Barcelona da ita da ɗan wasa Rafinha, an bayyana cewa yanzu hankalin ya karkata ne kan abu guda ɗaya. Abin da kuma ya karkata kansu gaba ɗaya halin yanzu shine ƙoƙari na ganin an dawo da Rafinha kan ganiyansa bayan gwagwarmayar da a gasar cin kofin duniya da kuma kakan wasan da ta gabata. Lissafin Barcelona shine da tallafa wa Rafinha idan kan ganiyarsa kamar yadda ya taka rawa a kakan 2024 zuwa 2025. To ai mun yi bayanin ma abin duk mai sauƙi ne, ka gane Rafinha yanzu abin da Barcelona za su yi masa ba wani dogon zance ba ne, abu ne mai sauƙi wanda idan ka duba za ka gani yanzu yana hutawa. In ya samu wannan hutun mako uku, in ya samu hutun mako ukun nan ya dawo, in za a lallaɓa shi a hankali a hankali, ya zama da cewa bai fara taka wasanni ba kai tsaye sai watan Satumba, irin ƙarshe-ƙarshen watan Satumban nan zai fara murza wasanni a matakin da ya saba takawa. To Rafinha zai da kan ganiyarsa, don abin da yake jikinsa gajiya ne, kuma yana buƙatar hutu ne sake dawo da wannan kuzarin da ya rasa kakan wasan can bayan nan da ta gabata. In dai har zai dawo da wannan kuzarin, to Rafinha zai dawo a Rafinha sa. Kuma yanzu kaga yana da mataimaki Anthony Gordon. Gordon yana iya yin guje-gujen da Rafinha yake. Ba mu dai sani ba ko Gordon din zai iya zira yawan ƙwallayen da Rafinha yake zira, amma wannan guje-gujen duk zai iya. Duk zai iya. To kaga za a rage wa Rafinha aiki. Tunda kamar da muke bayani, Rafinha shine salon Barcelona gaba ɗaya. Idan baya nan wannan pressing din ba iya yin sa, kuma a salon Flick in ba kwa iya pressing, to gaba ɗaya za ku zama kawai kamar wani labule ne, shiga cikin ku za a dinga yi ana wucewa. To sai ma kuwa za mu jira mu gani idan kakan wasa ta dawo yadda lamarin za su kasance. Kai mu dangana ƙasar Ingila, Chelsea, Arsenal, Manchester United da Liverpool gaba ɗaya. Bayanai daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa kwanaki masu zuwa za su kasance kwanaki ne da Arsenal za ta yi aiki tuƙuru, kuma za ta kasance tana da ayyuka da yawa akan teburinta a wannan lokacin a kasuwar musanyar 'yan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa kamar yadda ka sani, lokacin da ake murzali da a gasar cin kofin duniya, abubuwa sun yi shiru a cikin sansanin ƙungiyar. Bayanin da muka samu kawai shine sun yi yunƙuri na ganin sun mallaki Bruno Guimaraes, abin bai yi ba, kuma suna nan suna aiki tuƙuru dangane da ɗan wasa Morgan Rogers. To bayanan yanzu sun ce lokaci yayi da duk za a yi wannan yunƙurin a kammala cefano duk wani ɗan wasa da ake buƙata a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba Arsenal kai afwan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu haka babu shakka Arsenal za ta cefano wani ɗan wasan gefe muhimmi a wannan kasuwa. Kuma ɗan wasan da muka sani ta fi mai da hankali a kai shine Morgan Rogers. Kuma an bayyana cewa saura kiris yanzu Arsenal ta kulle yarjejeniya tsakaninta da Morgan Rogers na maganin albashinsa da kontraginsa gaba ɗaya. To sai ma kuwa Aston Villa farashin ta dai rahotannin daga miji masu tushe a nan ma sun ƙara nana da cewar fam miliyan 130 ne.
Yawa, fam miliyan 130 ne, amma ana iya tattauna a rage wannan farashin ko a san yadda za a samu maslaha dangane da wannan lamari, sai kuma a ga yadda za a yi wannan yarjejeniya ta kammala gaba ɗaya tsakanin Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To sai ma kuwa yanzu dai an bayyana cewa za mu jira mu gani ne shin yaya abin zai kasance tsakanin Arsenal ɗin da wato Aston Villa a kwanaki masu zuwa, dan za su tuntuɓi Aston Villa, za su tuntuɓi Aston Villa domin a ga shin ta ina ne za a kammala wannan yarjejeniya gaba ɗaya. Indai har Rogers zai taka irin rawar da ya taka Aston Villa, zai ci ma aƙalla ƙwallo 20 kakan wasa, aƙalla ƙwallo 20 kakan wasa, inda Aston Villa ma da ake ta ruɗu yana zara aƙalla ƙwallo 20 kan ka saye shi kawai. Ka je ga yarjejeniya ba za a sayar maka wani 110, 105, 105, 110 za ka iya sayan sa. In ka yi yarjejeniya ma kana iya saya fan miliyan 100. Da gaske, ba maganin wasa ba. Kana iya sayan sa 100, wannan 130 ɗin sa suna ne ai. Dama an saka suna ne, to an saka 130. Ka zo ne a yi yarjejeniya a ga yadda za a rage kuɗin ya koma fan miliyan 100 shi kenan. Sai wataƙila ka saka yarjejeniya a ciki ka ce in ya lashe kyautar Ballon d'Or za ka ba da fan miliyan 10. Kai ni da kai ka san mun san ba zai ci ba. Ni da kai mun sani ba zai ci ba, amma sai ka yi saboda ka ba wa Aston Villa kwanciyar hankali. Kamar yadda Man U suka yi Monaco ne a yarjejeniyar Anthony Martial, suka ce idan Martial ya lashe kyautar Ballon d'Or za a ba su fan miliyan 10. Wato amma lokacin da Martial ya zo Man yana da wannan nagartan a jikinsa wallahi. Har gobe Martial ɗan ƙwallon da nake so ne gawa an jibi wallahi tallahi, amma kuma ɗan iska ne, shine matsalarsa. To bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance tsakanin Arsenal da Aston Villa a kwanaki masu zuwa kan wannan yarjejeniya da ake shirin yi na ganin an cefano ɗan wasa Morgan Rogers daga Aston Villa zuwa ƙungiyar ta Arsenal. Bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal yanzu haka ta shiga matakin karkare dukkan wani yarjejeniya na mallakar mai tsaron ragar wato Leeds United tsoho Illan Meslier, tunda kwantiraginsa ya karkare a ƙarshen watan Yunin da ta gabata, kuma yanzu Arsenal ɗin ta riga ta shiga matakin kammala ɗaukan wannan mai tsaron raga domin ya kasance mai tsaron raga na uku a cikin jadawalin masu tsaron raganta, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Dan akwai wani Tommy Setford da suke so su sallama ya tafi aro, to idan har suka ɗauki Meslier shi kenan. Kuma akwai Kepa Arrizabalaga, shi ma bayanan da suke nuna cewar yana son ƙarin mintunan taka wasa, to da yiwuwar zai bar Arsenal. Idan ya tafi, Illan Meslier zai zama mataimakin David Raya a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal cikin kwanciyar hankali. Nake ni ban san ya kai ma Illan Meslier nan contract sai ya ƙare har mai sunan su Leeds United suka ƙi sabuntawa ba. Ban san me yasa ba, amma mai tsaron raga ne mai kyau, ba laifi. Yana da kyansa, kuma a ce ma a mataimakin mai tsaron raga a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal abu ne mai kyau ai. Zai iya taka kuma za a taka tare da shi, ba wani zance na buga hankali ko na minti guda. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika tun da muna birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa tana ganin za ta iya samun fam miliyan 40 daga ɗan wasa Alejandro Garnacho a wannan kasuwa idan ta ce fana da shi dan ta sa shi a kasuwa. Ka san me za su ke ganin za su samu fam miliyan 40 ɗin? Saboda suna ganin ɗan wasan ai lambobinsa alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar da cewa suna da kyau. Nace a alƙalamar ƙididdiga kwa da ƙarya wani lokaci, abin da muke gani da idonmu ba. A to shine dai. Abin da muke gani da idonmu daban, kuna gaya mana alƙalamar ƙididdiga. To shine bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wanda gabar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea su take ta cefanar da shi, amma kuma idan ƙofa ta buɗe za su ba da aransa da kuma sanya damar sayansa ga duk ƙungiyar da ta so ta ɗauki Alejandro Garnacho, kamar da rahotannin suka bayyana. Za mu jira mu gani. Ƙwararren Ruben Amorim kenan. Enzo Fernandez ɗan wasan tsakiyar Chelsea ya tabbatar da cewa a halin yanzu babu wani magana na dogon zance kan maganar makomarsa, ya ce baya tunani kan wannan lamarin ko na minti guda. Hankalinsa yana kan gasar cin kofin duniya sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Allah ya kai mu bayan gasar cin kofin duniya nan ne. Duk masu mana ƙarya gasar cin kofin duniya, gasar cin kofin duniya, ƙaryan ku duka zai ƙare. Sai mu gani. A to sai mu gani. Dan majalisar kisa ɗauke ka ga mana majalisar kisa ɗauke ka ko jami'in ta siyasa an ja ɗauke ka. Kai mu dangana sansanin Liverpool kafin mu karkare ta a birnin Manchester. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙungiya ce wacce tuni Andoni Iraola da jerin 'yan wasansa suka kama atisaye a cikin sansanin ƙungiyar a shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Kasan akwai ƙungiyoyin fa da sun riga sun dawo, yanzu haka an riga an fara shirye-shiryen atisaye a daidai wannan lokaci, wasu ma suna shirin fara murza wasanni ne nan ba da jima ba. Ƙwarai ku da gaske. To Andoni Iraola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya dawo, kuma ana sa ran cewar za su fara atisaye a hukumance ne a ranar 14 ga watan Yuli shekara ta 2026 domin fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Ƙwarai ku da gaske. In ce to shikenan. Eh, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta so a ce Ta yi duk wani cefanenta kafin a zo wannan matakin na maganar fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakar wasa. Da sun yi nazari akan abin sai suka gane cewa ba zai yi ba. Saboda me? Saboda gasar cin kofin duniya. Kuma Andoni Iraola so yake yi, ka gane, ya zama da cewar ya samu ɗan wasansa, ya yi duba na tsanaki kan lamarinsu, ya warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, ya san abin da yake ɗauke da shi kafin ya yanke hukuncin shin menene abin da Liverpool za su yi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. To haka abin yake. A to amma yana da gaskiya. Ya kamata ya san abin da yake ɗauke da shi. Wani lokaci abin da zaka gani a cikin filin wasa lokacin da ake taka wasa daban yake da abin da ake buga lokacin da ake sansanin atisaye. Wani matsin lamba shine abin da yake hana shi taka rawar gani a lokacin da ake taka wasanni, saboda abin ya fi karfinsa. Wani kuma ya tunkari waɗanda suka fi karfinsa ne. Wani a sansanin atisaye ne zai gwada maka fa ina da kaza da kaza, in kai amfani da ni a wuri kaza za ka iya ci riba, ko kuma za mu iya yin abu kaza da wani kaza. Shine bayanin. Shi yasa yake so ya samu wannan damar da zai kalli 'yan wasansa a sansanin atisaye kafin ya sani shin menene da menene suke buƙatar cefanowa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Eh, sosai ma kuwa, bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sabon mai horaswan mu Andoni Iraola, Jibril Adam ya kira ni ya kai sau 1000 na ga bari kawai. Waɗanda suke nema na har yanzu a ƙasar nan suna da yawa, amma ba damuwa. Eh, ba damuwa. Ka san wannan ƙwallon daren fa yana ba mu wahala fa, za a billahi lazi na ga maka. Wani lokaci ma bacci ake ba san ana yi ba, ana tafiya cikin gari. To ai har na wallahi ba wanda yake ni kaguwa gama gasar cin kofin duniyar nan, saboda ina shan wuya. Ba wanda ya kai ni damuwa a gama huta kawai a raina ne ba. Shikenan. To a sansanin Manchester United, wasan su na farko a wasannin share fage na shirin tunkarar sabon kakan wasa ranar Asabar mai zuwa, ba su ke kowa ba sai Ederson. Ederson din ma akwai wasu rahotanni da suka fito daga ƙasar Brazil wanda suke nuna cewar ai fa bayani na gaskiya shine wannan yarjejeniyar ma ta rushe gaba ɗaya. Yunƙurin hanyar da ke bano Ederson ba ta rushe. Ni abin da ya dame ni shine rahotannin daga ƙasar Brazil suka zo. Ni daga farko da na ga bayanan nake kai Allah labarin shakulatin bangaro ne. Amma da na ji wai bayanan daga ƙasar Brazil suka fito na ce to akwai rikici. Amma bari mu jira mu gani. Ɗan ƙwallon da Manyu suke mafarkin kawo a halin yanzu shine ɗan wasan da zai inganta musu tsakiyar fili. Amma ka san me, ka san an dawo sansanin atisayen manyan bayi. An dawo tunda wasan su na farko ranar Asabar ne. Sosai ba kuwa Michael Carrick mai horas da 'yan wasan Manyu aka tambaye shin ya ake ciki da kam, ya ce a haba ai Manyu tana da tawagar 'yan wasa mai nagarta. Manyu tana da tawagar 'yan wasa mai masu nagarta wanda ta gamsu cewar tana da ainihin ababen da ake buƙata wanda za su fito da iyakar iyawansu kuma su samu nasara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Na ce gaskiya ne, a gaskiya ne, kuna da su, kuna da su. Tsakiyar filin ku Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo, shi da menene sunan shi Mason Mount, su kaɗai. Sai ku ɗauko Tyler Fletcher kawai, sai Ederson da kuke shirin kammala sai yanzu shikenan. Kuna da tawagar 'yan wasa mana, kuna da su musamman a tsakiyar fili akwai su wanda za su kai ka gaci mai horaswa Michael Carrick. Ina gaya maka gaskiya, za ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Tunda yanzu gashi an shiga makon farko na watan Yuni, Manyu tana ta nazari, rahotanni suna ƙara nanata cewar abin da Manyu take son saya a wannan kasuwa ɗan ƙwallo da take mafarkin ɗauka Aurelien Tchouameni na Real Madrid. Amma kuma kamar yadda ka sani, kamar yadda na gaya ma, sun faɗawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu wato Real Madrid da ɗan wasan shi karan kansa Tchouameni na cewar ba za fa su iya biyan albashinsa ba. Sun gaya masa. Ko ba wani nake baka bayani ba, a Fabrizio Romano shi ya rubuta bayanin ba ni ba ne. To wani yana tambaya na wa ina nake samu irin waɗannan bayanan. Nace masa ni dai ka rabu da ni, aiki na ne, dare nake bi. Sai ma ka dinga bin dare zaka dinga ganin su. A to shine dai. Yanzu a misali, yanzu saboda Allah mun da a shekaru 10 da suka gabata ba wani abin kirki. Sai wani yake mun wai yanzu an tambayi 'yan manyu sharban da su buga wasa 10 a jere da suka yi nasara ba mai iya gaya maka. Ba wai daga Amorim ba ne, a tun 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 ne ma. Ba za su iya gaya ma lokaci na ƙarshe da suka buga wasa 10 a jere ba suka yi nasara ba. Amma suna tunkarar ɗan ƙwallon da yake buga Real Madrid wasa a Aurelien Tchouameni, suna ce masa kai ka rage albashin kan kana so mu saye ka. Yace to kuma manyan su waye su? Nace gaskiya dai kana da bayani a nan wurin, amma ba ni faɗa ba, ni ba misali ne yau aka bani nake baka kai ma. Yace to manyan wasu su waye su? Za su kira ɗan wasa irin Tchouameni wanda yake buga Madrid wasa yana karɓar fan 210,000 banda ƙarin kuɗaɗe na wato garaɓasa da sauransu, kuma su ce masa ya rage albashi. Kaga fan 210,000 fa a euro shine wajen 240 da na faɗa ko da 50. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. To ka gani yanzu ana biyan sa fan 210,000, sai zai zo man sai ka ce masa ya rage albashinsa.
Saboda zai zo Man U, sai kai ka biya shi ƙasa da abin da yake karɓa a sansanin Real Madrid, wacce a shekaru 10 da suka gabata Madrid sun lashe gasar cin kofin zakaru guda shida. Guda shida suka ci. Kuma zai bar Madrid ya zo Man U da basu bayan Carabao da gasar cin kofin FA da suka ci, ba wani abu da za su nuna a wannan shekara 10, sai ka ce zai zo Man U ya rage albashi. Casemiro da zai zo, albashin ai ƙara masa akai. Ƙara masa akai, saboda bayan albashin me za ka so ka ƙwallo a Man U saboda tsakani da Allah maganar gaskiya. To amma bari mu jira mu gani. United din har yanzu ƙara nana ta zance take na cewa akwai lokaci, akwai lokaci a kasuwa, akwai lokaci za su yi cefanen duk da suke buƙata saboda suna da isasshen lokaci. Nace to kasuwar da aka shirya mata wata kusan 6 da ya wuce, kuma tun watan Janairu ba suka san Casemiro zai bar Man U, tun watan Janairu suka san Casemiro zai bar Man U, kuma a Janairun ba su kashe kuɗi ba saboda an yi ƙaryar cewar lissafin shine wai wannan kasuwan da muke ciki shine kasuwar da ƙungiyar ta Manchester United za ta yi bala'i, saboda za ta sayi mutum shida zuwa bakwai kamar yadda rahotanni suka bayyana a wancan lokacin. Yanzu an bayyana cewar Man U suna nan suna aiki tuƙuru saboda suna ganin akwai lokaci, za kuma su ke nan da ya dace. Nace to ko ba lokaci ba, John Murtough ma dai lokacin da yake aiki a Man U, shi ma kullum cewa ake yana aiki tuƙuru, zai zo aiki tun ƙarfe 7 na safe, ba zai tafi sai 7 na yamma. Amma kuma shirmen su suka yi a kasuwa, bayan Donny van de Beek sai waye suka saya? Iri tare a to iri tare kai da ba da lamarin Man U kawai, ka bar wasu manya ƙungiyar su, mu tafi mu je mu bacci. A daidai wannan gaban ka ƙarshen wannan faifan bidiyon, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.